Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa duk da irin tsanani da kuma ƙalubalantar da ake yi wa Najeriya ta ɓangaren tsaro, bai kamata 'yan Najeriya su ji tsoro ko su miƙa wuya ga tilastawan wasu ba. Tinubu ya yi kira da a ƙara haƙuri da kuma ƙara ƙarfafa haɗin kai tsakanin al'ummai da kuma hukumomi domin shawo kan matsalolin. Wannan furuci yana nufin ya nuna cewa gwamnatin Najeriya tana ƙoƙarin takawa Amurka birki, musamman ganin yadda duk wani farmaki daga ƙasar waje zai zo ƙasar, to ba za su lamunta ba. Rikicewa da rikici ta ɓangaren siyasa, domin Najeriya ita ce ƙasa mafi yawan al'umma da kuma ƙarfin tattalin arziki a Afirka ta Yamma. Wannan martani yana zuwa ne bayan hukumar yaƙin Amurka ta gabatar da wani shiri na yiwuwar kaiwa Najeriya farmaki, yayin da shugaban ƙasar Najeriya ya buƙaci 'yan Najeriya da kada su miƙa wuya ga ƙalubalantar rashin tsaro da ƙasar ke fuskanta. Bayan wannan rahotannin da suka fito daga Amurka cewa rundunar sojinta tana gabatar da tsare-tsare wajen yiwuwar kai farmaki ko kuma gudanar da wasu al'amura a Najeriya. Wannan batu ya jawo hankalin duniya, amma a gefe guda kuma Amurkan tana iya kallon wannan batu yana iya nuna cewa al'amuran tsaro na Najeriya dole sai ta sa hannu, kuma hakan Najeriya tana kallon shi a matsayin barazana ga tsaron yanki da kuma tsaron ƙasarta. Musamman ganin yadda ƙungiyoyi masu tada ƙayar baya suke bazuwa zuwa sauran sassa na yanki da kuma al'amura da suke ƙara faruwa. Shugaba Tinubu dai yana ƙoƙarin nuna ƙarfinsa da kuma ikonsa na matsayin Najeriya a matsayin ƙasa, tare da gargaɗi cewa Najeriya tana iya magance matsalolinta na cikin gida da matsalar tsaronta ba tare da wata ƙasa ta sa mata baki.